Ma alƙalamin ka, haka malamai suka haɗu a kan shi. Daga ran nan duk abin da ka yi a kanka. Amma idan ka yi mafarki kamar kana tarawa da mace, hammani ya zubo maka, to ko da baka kai ba 15, ko da shekarar ka 9 ko 8, to daga ran nan alƙalamin ka ya hau kanka. Lokacin nan duk ayyukan da ka yi a kanka naka ne, aiki na alheri naka ne, aiki na sharri kuma a kanka. To idan mutum ya lissafa kwanukan shi daga lokacin shekara 15 har zuwa yau, shin akwai Ramadan ɗin da ya sha da gangan? Akwai lokacin da hankali bai iso maka ba, rushd, kuma ka balaga, kuma kai musulmi ne, kuma ka karya azumi da gangan? To wannan hukuncin shi yaya ne yake? Wa hada murtakabun lil kabira, wanda ya wannan lalle la shakka ya yi babban zunubi, ya yi babban zunubi, ya wajaba akan shi ya rama dukkan azumin da yake kan shi tun daga ranar wanda ya sha ya lissafa. Sannan kuma wasu malamai suna ganin cewa banda wannan ma akwai kafara akan shi na it'amul miskin. Wasu dai malamai sun tayi akan al'a'in da al'a'immatul arba'a, Imam Ahmad bin Hanbali da Imam Shafi'i da Maliki da Abu Hanifa, a'immal arba'a, mazahibul arba'a, sun tayi akan kawai ya rama wannan azumin muka, ya rama wannan azumin muka. Saboda haka wa man qada ala fitrihi min ayyam Ramadan, kuma ramuwa wanda ya kasa da ramuwai daga wata Ramadan zuwa wani Ramadan, har wani Ramadan ya zo mishi bai rama ba, amma in kamun Ramadan ne ya zo maka karama, wannan bittifaqil a'imma, wannan babu komi a kanka. Amma in ka jinkirta, kana da iyawa kuma babu wata cuta a kanka, haka nan kawai ka jinkirta, to yana da hali guda biyu. Ya jinkirta ne limardin, kamar na cuta, shi wannan kowa ya sani, kamar mace misali da ban nono zai wuce ta, ya zo mata da sabon ciki, kuma ga ban nono, ga ciki, ga ban duka, kenan cuta ce, har sai lokacin da kamar ana ɗaukar shi mardi ne, sai lokacin da ta samu farag, wannan zata rama. Ko kuma kawai takanas ta Kano ka baka rama ba, kuma ka iya rama, wai kai sakaci har wani Ramadan ya zo baka rama ba, har wani sabon Ramadan ya zo, abin da yake kanka wannan Ramadan ɗin da ya zo shine za ka yi. Idan ka ida sashi kenan ana bin ka wancan Ramadan na shekara 2, to za ka yi kafara. Ita kuma kafara ita ce ita amul miskin min kulli yawmin akharahu, kowace rana akwai kafara a kanka. Wannan shine ijma'u sahaba suka tsaye akan shi, a ciyar da abinci. Taron sahabbai gaba ɗaya akan wannan suka tahi. Malaman hadisi wasu suna ganin cewa in akwai ramuwa babu ciyaswa, in akwai ciyaswa babu ramuwa. Sun ɗauki ƙiyasi kamar arwalla ce da taimama. Idan za a yi taimama babu ruwan yin alwalla, in ku aka yi alwalla to babu zancen taimama. Wasu malamai haka suka ta yi, amma fatawa ta sahabbai gaba ɗaya ya ta yi akan cewa in dai ka kuskura Ramadan ya huce ka har wani Ramadan, ka iya ramawa, ba ka rama ba saboda sakaci, to sai ka rama kuma sai ka yi kafara, sai ka ciyar da miskini. Yaya ake ramuwar wannan? Ramuwa ita ce idan aka ce mutum zai yi ramuwa bai ya hucewa daga hali uku. Ramuwa kaso uku ce. Imma na farko, ka ciyar da abubuwan da aka ce ka ba da mutum, ka bashi sa'i na sha'ir, na dawa ne, ko na alkama ne, ko na wake ne, ko na hatsi ne, ko na menene, shinkafa ne, galibu quta ahlul Madina, marinjayin abincin mutanen garin, shi zaka ba da. Na farko kenan. Abu na biyu, ka dafa ka ba mutum abin da zai cika cikin shi ya koshi, ba ka eskola mishi wa fala el karama irin wannan ta faranti el ƙarami, a'a, abin da zai ci ya koshi, haka zaka dinga lissafawa, ka bashi abin da zai ci ya koshi. Na biyu kenan. Na uku, ko ka bashi abin da zai je ya dafa, ka kyautata ka ƙara mishi kuɗin abin da zai sarrafa ya je ya dafa ya je ya ci. Wannan halayen guda uku su ne halayen da mai ramuwa na ciyaswa yake ciki. Kuma ba a canza abincin wannan da kuɗi. Ba ka ce ba ka ba mutum kuɗi ya je ya sayi abincin ko ya sayi wasu abin da suke so, a'a. Fatawa ta sahabbai da fatawa ta sunna gabaki ɗaya babu canji ka ce ka ba mutum kuɗi, saboda Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka kawo, abincin nan shine dai za a ba da, ba a ba da wani abu sai abinci. Ɗan uwa musulmi, ku sani azumi yana da rukunai, rukunai asasiyai Wanda suke gimshiƙai guda biyu, wanda idan babu su duk azumin da kai kayi ka sha ishirwar banza, ka ji yunwar banza, sai ka tabbatar da wannan rukunan. Mutane ba su ɗaukan su wasu abu na babba, amma su ko babba ne a gurin Allah subhanahu wataala. Rukuni na farko shine niyya. Ya za a ce niyya babban matsayi gare ta? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan aiki ya danganta da niyyar shi, kuma na ga kowane mutum abin da ya niyya. Wannan hadisi rawahu Bukhari wa Muslim, ya gama dukkan ayyuka gabaki ɗaya. Sannan akwai hadisin Hafsa radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man lam yabit siyam qabla al-fajr fala siyama lah. Duk wanda bai wayi gari ba kamun alfijir keto da niyyar wannan, to bai da azumi, ba da azumi. Wannan hadisi yana ba da tsoro ƴan uwa musulmi. Saboda haka daga an ce an ga wata, farkon abin da za ka yi, kai niyya zakka azumci watan Ramadana ga baki ɗaya, ka sa a cikin ƙuduri niyya. Ita gurin ta azuciye ne, babu wani talaffuzi na magana ka ce na yi watan, na yi niyyar ko azumin watan Ramadan, wannan bai taso, babu shi a musulunci. Ƙuduri ne a zuciya zaka ƙudura, kuma ko da yaushe da dare lokacin sahur ne ko tun da dare ka sha ruwa, daga wannan lokacin ka ƙudura lalle azumi kake gobe na Ramadan. Wannan ƙudurawai idan baka ƙudura ba, ka tabbatar da rukuni ne ko mai rosa azumi in baka da shi. Ana cewa an ga wata, ya kai ɗa musulmi, babu kai babu jayayya, domin a shari'a ana tabbatar da ganin wata koda da mutum guda ne wanda yake adali, namiji akali mai hankali kuma adali, ya ce an ga wata, sai kowa ya ɗau azumi. Kada ka zamanto daga cikin masu jayayya da hukuncin Allah, masu tsigididi, masu cewa sai na gani da idona. Babu inda aka ce sai ka gani da idonka. A shari'a babu inda aka ce sai ka gani da idonka za a yi azumi. A shaida sai ka gani da idonka, da yawa daga cikin musulmi wasu ba su yi azumi ba, domin wani watan zai yi kwana 2 3 tukwana can ya huto. Tuni mutane suna cikin Ramadan da kwana 2 3 tukwana ya huto, kai da ganin shi ka san ba yau ba ya tsaya. Kuma da makaho ba zai azumi ba, domin Allah ya ɗauki ganin shi, ba zai gani ba ballantana yayi. Saboda haka hadisin da ba su gane ba, Annabi ta yi sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, ba ta aka yi ba in kaga wata, dan ganin wata. Wa aftiru li ru'yatihi, ku sha dan ganin wata. In kun gan, in ɗaya daga cikin ku ya gan shi, to zan yi azumi dan ganin watan wane. Ana cewa an ga wata, saboda haka ka ɗau azumi, ka tada iyalinka su ɗau azumi, ku ƙudurta niyya, saboda ranar duban farko kowa ya kasance ga Allah subhanahu wata'ala ya kamo mu jawwal salula, abin ittisal da kyau, nan da nan zaka buga kaka labarin wata, ka buga ma wanda zuciyarka ta yarda da shi, an ga wata mu ɗau azumi mu sa niyya, an ga wata a ɗau azumi a sa niyya. Kada ka kuskura a wannan daren ya kasance ka yi barci da guri, ka yi kwancinka, kai mutane ana ta rububin an ga wata ba a ga wata, kai ko aka baka kawo ba da wannan wata mai daraja mai albarka. Bincike za ka yi, ka kuskura ka yi barci face ka san labarin an ga wata ko ba a ga wata ba. Addinin musulunci sauƙi gare shi. Sai Allah ya ce mana fa in gumma alaikum, in aka yi gilgiji a gare ku, aka lulluɓe muku yamma, ba ku ga komi ba, ku cika watan Sha'aban kwana 30, to gobe babu zancen an gan shi ko ba a gan shi ba. Eh, saboda haka ka yi matuƙar ƙoƙarinka a wannan rana diban fari cewa kana tsaye har sai ka tabbatar da wannan labarin an ga wata ko ba a gan shi ba. Babu wasa a cikin wannan sha'ani ya ƴan uwa musulmi, babu wasa a cikin ganin wata. Ku duba hadisin Hafsa. Hafsa take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man lam yabit siyam qabla al-fajr fala siyama la. Duk wanda bai wayi gari ba da kudurin niyya a cikin zuciyar shi kamun alfijir ya keto, to ba ya da azumi. Annabi ya faɗi, ba ka da azumi kenan. Kame bakin da zaka yi, niyya bata zo ba, wanda take rukuni ce daga cikin rukunai na musulunci na azumi. Rukuni na biyu, shin menene azumi? Shine al-imsak, kamewa da bakinka daga cin abinci ko shan ruwa ko zuwa ga iyalinka daga hudawar rana zuwa faduwarta. Wannan shine azumi. Kamewa da ci da sha da zuwa ga iyali. Sannan kuma ka zayyana shi, ka tsare ƙahonka, ka tsare kunnuwanka, ka tsare idanuwanka daga dukkan abubuwan da Allah baya so. Allah yake ce mana kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kamar sharbaki ja ya bayyana akan sharbaki na daga alfijir. Bi ake nihi da zare baki nan da jareja? Ana nihin alfijir ya huto, alfijir kuma as-sadiq na gaskiya. Kun san alfijir biyu ne, akwai wanda yake hutawa dal kamar alfijir ne can tsatsakin dare, to wannan ba shi ba ake ne. Wannan ku ci gaba da ci da sha har sai alfijir ɗin na biyu ya fito, wanda yake na alfijir ɗin na tsaye da saur. Saboda haka annabi ya ce la yamna'ukum min suhurikum adhan Bilal, kiran sallar Bilal kai ya hana ku yin sahur, domin shi Bilal yana yi da tsatsakin dare, kai ya hana ku sahur, ku ci gaba da yin sahur ɗinku har sai kiran sallah na biyu. Wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin masallatai zaka ga suna as-salatu khairu minan nawm da farkon kiran sallah, wasu kuma suna yin ta daga ƙarshen kiran sallah. Wannan khilaf ne na malamai, saɓani ne na malamai. Duk wanda ya ɗauki kowace fahimta ya tafi akan shi, to mutanen da su sani wani in yayi kiran sallah wato tsakar dare ne a ci a sha, amma wani in yayi kiran sallah ko kuma alfijir ne sadiq na gaskiya. Misali ɗan kankan nan wanda kowa zai gane, yanzu in ka ɗauki a garin Makka da garin Madina, a masallaci haram a Ka'aba, sai alfijir na gaskiya ya huto ake yin as-salatu khairu minan nawm. Na ƙarshe shine ake as-salatu khairu minan nawm. Haka a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshe shi ake as-salatu khairu minan nawm. Amma a cikin gari zaka ga as-salatu khairu minan nawm da tsakar dare ake yin ta, shine kiran sallah na farko. Kenan ba wani khilaf ba ne ba wanda zai tada hankalin mutane, kawai dai ka lura ka san yaya ne ake yi. Khilaf ne na malumai, wasu sun ɗauki kiran sallah adan, sai aka ce to as-salatu khairu minan nawm shine na farko, tada iqama shine adan. Khilaf ne kawai na malumai. Kenan masallacin da ake as-salatu khairu minan nawm da tsatsakin dare a ci gaba da abinci, saboda haka yi aiki da lokaci. Masallacin kuma da suke as-salatu khairu minan nawm da alfajir ya keto, wannan kana ana yi ka tsaida, ana yi ka tsaida. Saboda haka dole ka yi lissafi lokacin sahur da lokacin shan ruwa. Kuma ladannai ku ji tsoron Allah, ladannai ku ji tsoron Allah. Kada ka zamanto daga cikin ladanin an ce ma da minti misali 40 take faɗuwa, kar ka ɗauko mantar ɗinka tak 40 kawai ka ce Allahu akbar kowa sha ruwa. In mantar ɗin taka tana da halal ya za ka yi? Ka sha ruwa, ka sa mutane sun sha ruwa, baka san ba iya zunubin da ka ɗauko ma kanka. In mantar ɗinka ba ta riƙe ko da saƙon nawa ne. Wasu haka suke wa an ce gaugawar shan ruwa, su suna ne kawai mantar ɗinsu daga ta buga tak ala second pray kawai sai a ɗauki kiran sallah. Ya jama'a, addini sauƙi gare shi, kuma kaka kai ma Allah sai abin da kai ma zuciyarka ta yarda da shi, ka nutsu a kan shi, babu shakka abin da zaka kai ma Allah. Kaka kai ma Allah abin da kai ma kana shakka kai ta wada ko ba ta wada. Na farko kenan. Na biyu kuma wasu sai sun ga duhu, ranar ta fada an sha ruwa, wani masallatan tun ana sallah, wasu sai sun ga duhu wai bata fada ba. Daga can wajejen mu wasu ta cike a tana wajen kanya, to rana a kanya take. Kenan tsaka tsakiya ta fada, ka tabbatar da ta fada ka yi kiran sallah. Kada ka janyo ma kanka abin da Allah bai dora ma ba, kuma kada ka bari ka ja ka huce lokacin kiran sallah. Wannan kenan. Akwai wasu sharuɗa kuma a dangane da azumi wanda sai sun gamu azumin mutum yake karbuwa. Na farko, an yakuna musliman baligan aqilan muqiman qadiran khaliyan min al-muwani'i shar'iyya. Wanda zai azumi dole sai ya zama to musulmi, dan kahuri ko mun azumin da yayi baya amsa azumin shi. Amma idan mutum ya musulunta a tsakar Ramadan, iya musulunta, to wannan sauran zai yi da sashi azumin, ya kame baki shi azumi yake, ya kudura shi niyyar shi a wannan lokacin ci ya ida sa wannan kuma iya da azumi kamil. In kuma ko bai ida sa shi ba, to ana bin shi azumi guda sai ya rama shi idan mutum ya musulunta a tsakar Ramadan. Haka nan ya zamanto baligi, domin mahaukaci baya da, ba a dora mai ba takalif, mahaukaci baya aiki, baya da azumi. Kuma ko yayi a ce mahaukaci ne gashi nan ana sahur ya tashi kuka yi abinci sai da rana ta fada ya ci, babu wani lada akan shi, babu wani zunubi. Kawai mahaukaci ne, Allah bai dora mushi ba. Ya zamanto mai hankali kuma mazamnin gari ba mai tahiya ba, wanda masu bulaguro Allah subhanahu wataala ya ba su dama Cewa su ajiye su ƙididdige kwanukan da suka sha su rama. Haka nan yaro, kamar hadisan Bintu Zam'a da muka gani satin da ya wuce, ana koya musu yara yin azumi ne, amma in suka kai magagata ka ba su abinci. Koya musu da ake kala kala ne, kakka bar su su matsu ƙwarai har su kai ga wasu ya sa azumin ma ya huta daga ran shi har girman shi, domin in abin ya mai a cikin ƙwaƙwalwa ya mai balshe, to har girman shi bai ya san wannan azumin. Koya musu ake da hikima da wayo. Haka nan mara lafiya da mai bulaguro duka mun yi bayanin shi. Sannan ku sani ƴan uwa musulmi, ita mai haila da mai biki haramun ne su yi azumi, haramun ne su yi azumi, mai haila da mai biki, saboda jini da yake tare da su. Kuma tsarki ba sharaɗi ba ne daga ingancin azumi. Tsarki ba sharaɗi ba ne daga ingancin azumi. Mutum ne ya je ga iyalin shi da dare, yana da janaba, bai yi ba wanka har sai da alfijir ya keto, sai ya yi wanka ya je ya sallah kuma ya ci gaba da azumin shi. Tunda dai ya kwana da niyya, ya tsarkake komi da komi, dan alfijir ya keto mai yana da janaba, wannan bai ya karya mai azumi, ketowar alfijir. Haka nan mace mai haila in ta tsarkaka ba ta yi ba wanka har sai bayan alfijir kuma ta ɗauko azumi, azuminta yana nan daren dakan, azuminta bai lalace ba. Wannan su ne masail guda tara na azumi. Sannan ko babban abu wanda za mu kama, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu watan Ramadan, muna sa ran la'alla Juma'a ta gaba muna cikin azumi. Allahu akbar, marhaba Ramadan. Idan wata an gan shi an ɗauki azumi, kowa ya ɗau azumi. Kuma ƙarshen ta ma kenan Juma'a biyar za mu yi a cikin azumi. Allah karɓa mana ayyukanmu. Wannan shine, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta, ya Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu. Ya Allah ka muna albarka a cikin watan mu na Rajab da Sha'ban. Allah ka kai mu watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan. Ya Allah ka amshi ayyukanmu a cikin watan Ramadan. Masu taimaka ma addinin ka, Allah ka lullumka musu dukiyarsu. Wanda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure ko neman jari, Allah ka ba su bukatunsu. Wanda suke cikin bulaguro, Allah ka kai su gida lafiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hada wa sallu wa sallimu rahimani Allah wa iyyakum ala man amara Allah. Ga Allah, tsuntsaye da dabbobi da kihi a cikin ruwa da kowa da kowa bahalukat suna ma dan adam albishir. Albishirinka ya dan adam, ga watan tuba ya zo, ga watan qur'ani ya zo, ga watan saraka ya zo, ga watan qiyamul laili ya zo, ga watan ibada ya zo. Albishirinka ya dan adam. Amma dan adam wani ko aka bai kawo ba. Albishirinka, marhaba bika ya Ramadan, muna maraba da kai ya kai watan Ramadan. A satin da ya wuce mun ga mas'ala da dama zuwa mas'ala ta bakwai. Yau za mu tashi daga cikin hukumce-hukumce akan mas'ala ta takwas, shine hukuncin wanda ya bar azumi. Duk wanda ya bar azumi, ya bar shi ne gaba ɗaya ko ya bar shashen shi ne, baya wucewa daga hali guda biyu. Hali na farko shine ya bar azumin saboda uzuri, uzurin kuma ya kasance uzuri na shari'a, kamar rashin lafiya ko bulaguro ko mace idan tana haila. Wannan babu laifi akan shi wanda ya bar azumi domin wannan, domin Allah ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani abin da yake kan shi. Wannan wanda ya bar azumi akan wannan uzurin, kawai ya rama, shi ne abin da yake kan shi bayan Ramadan ya wuce. Wannan kuma ya kasance bittifaqil ulama, haɗuwan malumai gaba ɗaya a immatu salaf akan wannan. Hali na biyu shine ya bar azumi ba tare da uzurin komi ba, kuma azumin na Ramadan. Ka bar azumin Ramadan ba tare da uzurin komi ba, ya kasance kuma tun lokacin da ka kai shekara 15 har yau, ka lissafa kwanukanka duk shekara ka bar azumi ba tare da izinin komi ba ko kuma ka bari ba, domin shekara 15.